أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya bamu dama da iko don dawowa don ci gaba da gabatar da wannan shiri na Mata da Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa daga wannan gidan talabijin na Farin Wata mai tarin albarka, wanda kuma insha Allah ta'ala ni Halimatu Sa'id zan jagoranci gabatar da shirin tare da sauran 'yan uwana wanda suka zo don ya zamanto mu ƙaru da su kuma mu amfana dangane da abin da ya zamanto za su karantar da mu. Da farko ina tare da 'yar uwa Malama Hauwa Bello Abdullahi. Malama, ahlan wa sahlan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan 'yar uwa ta biyu muna tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad. Malama, ahlan wa sahlan.
Yawa, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah. Yau kamar yadda muka riga muka faɗa, tare da waɗannan 'yan uwa nawa za mu gabatar da wannan shiri wanda za mu yi magana ne a yau dangane da abin da ya shafi wato haƙoƙin 'ya'ya. Haƙoƙin 'ya'ya, ma'ana 'ya'ya da ake haihuwarsu, wato a musulunci suna da wasu haƙoƙi da shari'a ta ɗora ma iyaye wanda ya zamanto wajibi dole ne su bai ma waɗannan 'ya'ya. Ko yawanci dai muna haihuwa ne kawai a ce an haihu, ƙila a yi taron suna a gama a watse, mutum yana tunanin a wannan ɗana ne, ni na haife shi, saboda haka duk ma yanda na ga dama zan yi da shi. Koko akwai abin da shari'a ta ɗora masa ya zamanto ya bai wannan ɗa a matsayin haƙƙi. Idan muka lura, wato mun shiga wani irin yanayi a irin wannan lokacin wanda ya zamanto akwai wasu ɓangaren iyaye waɗanda har yanzu ba su fahimci cewa ‘ya'yansu na da haƙƙi a kansu ba. Mun shiga irin wani yanayi wanda ya zamanto ana yi ma 'ya'yan ɗaukar sakainar kashi, wato ana ɗaukan 'ya'yan babu mahimmanci ba tare da la'akari da cewa waɗannan 'ya'ya wato Allah ne ya ba da su, kuma kamar ya sanya iyaye su zamanto wakilansa ne akan waɗannan 'ya'yan, kuma waɗansu mutane ne wanda Allah zai yi tambaya akan yanayin yadda ya zamanto an riƙa su ko an tafiyar da su ranar tashin alƙiyama. Kamar yadda na faɗa, mun shiga wani irin yanayi a yanzu, kuma sai ya zamanto da yawa muna watsi da 'ya'yan nan. Mafi yawanci abinda mu muka fi ɗauka, a'a, aini na haifi 'ya'yan, saboda haka sai yanda na yi da su. Ba mu cika la'akari da cewa a matsayinka na musulmi ko a matsayinki na musulma, a'a, akwai wasu haƙoƙi da Allah ya ɗora miki ya ce ki bai ma waɗannan 'ya'ya ba. Bari ganin ke kika haife su, ke kika haife su, amma akwai kuma wanda ya zamanto shi ya halicce ki, ya halicci waɗannan 'ya'ya, kuma a cikin rahama irin tashi sai ya ɗauke ka, ya ɗauke ki, kuka zamanto ku ne iyaye ga waɗannan 'ya'ya. Ma'ana tun da Allah ya yi haka, to mu sani cewa ashe Allah zai yi tambaya akan waɗannan haƙoƙi ranar tashin alƙiyama. Kaɗan daga cikin dalilin da ya sa na ce ana ɗaukan 'ya'yan ana musu ɗaukan sakainar kashi shine ta yadda za ka samu cewa wasu ɓangaren iyayen, kar ma ka ji ɓangaren iyayen da ya zamanto ba su yi karatu na addini ba, ba su yi karatun boko ba, kuma mafi yawancinsu wasu sai ka ba su da wayewa ma irin mai duniya take ciki. To irin waɗannan sun fi ɗaukan 'ya'ya a wulaƙance ba tare da la'akari da cewa addininsu na musulunci ya ɗora musu waɗansu dokoki ba.
Sai kaga sai a saki yaro, wani yaron ma daga wani gari zuwa wani gari, shi kaɗai ya tafi, ko yana bara ko yana galantoyi, ko kuma in ana tare da yaron ne sai ka samu cewa babu ruwan iyaye da mai yaron nan ya ci. Da garin Allah ya waye, shin an nemi abin da aka bashi? A matsayinku na iyaye kun tsara wannan abin da zai ci kun bashi? An tsare masa abincin ranansa, an tsare masa lafiyarsa, an tsare masa suturarsa, an tsare masa mutuncin shi, ina ya shiga, ina za shi, ina zai zo? Da yawa 'yan uwa, kar ku manta, irin wannan sakacin shi yasa har aka wayi gari yau ina mamakin uwa da uba na zaune, ƙananan yara har a sure 'ya'ya a sace su, waɗansu lokuta ma a kai su waɗansu garuruwa, wasu 'ya'yan namu har a canza musu addini. Shin al'ummar musulmi muna mene, mu da muke da dokoki da ƙa'idoji, mu da muke da Alƙur'ani mai girma, mu da muke da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam? Yau al'ummar musulmi ina muka bar irin waɗannan dokoki da mutuntaka irin na addininmu, wanda yau har zai sa ka zubar da ɗa kamar ka zubar da dusa, har wani ya zo ya kwashe 'ya'yan nan ya tafi da su wani guri? Mafi takaicin abun ma, ɗan nan da ka zubar har aka sace, har ya je ga an canza masa aƙida. To shin dokanmu ta addini ita ta shimfiɗa wannan koko mene, ko ɗan bai da haƙƙi ne? Sannan na biyu, a irin al'ummar da muka samu, wato yanayin da muka samu kawunan mu a yanzu, cikin irin careless da kuma irin wato sakaci da iyaye suke yi na sakin 'ya'ya barkatete, shi yasa yau aka wayi gari banda sace 'ya'yan, 'ya'yanmu ƙanana mata, 'ya'ya kuci-kuci, sai a ɗauki yarinya baiwar Allah a je a yi mata fyaɗe. Wata ma bayan fyaɗen kashi nawa ake nuno mana an kashe 'ya'yan garin fyaɗen, wata an ɗauke mata rai, wata an yi wannan. Shin wai duk ina haƙoƙin 'ya'yan na tsare su? Ko kawai dan mutum yana gadarar ya haihu shi kenan sai ya zamanto sai yanda ya ga dama? Waɗannan al'amura, ya 'yan uwa, matuƙar idan ba ma bibiyar yanda za mu gyara al'amuranmu, to tsakani da Allah za a daɗe ana shan wahala. Domin ba magana ba ne na matsaloli idan suka taso, ita matsala kullum tana nan takan taso, amma me ke maganin matsala? Wato a ɗauki mataki a kai. Haƙƙi ne akan iyaye ku tsare mutuncin 'ya'yanku, ku san abin da Allah ya ɗora muku a kansu, ba don komi ba domin mu samu zama lafiya. Kuma waɗannan haƙoƙi ne wanda ba kowa ya ɗora wannan haƙƙin ba, Allah ne subhanahu wata'ala ya ɗora su, wanda ya halicce ka kai uba, ya halicce ki ke uwa, to shi ya kafa muku wannan dokokin. Bi ma'ana ashe tsara haƙƙin ɗa ibada ne. Idan baka tsare ba, Allah zai tambaye ka ranar da ka koma zuwa gare shi. Domin irin yanayin da muka samu kawunan mu a ciki, musamman ɓangaren mu musulmi, wato akwai abubuwa da yawa da an ruga da gudu an ban mu a baya, kuma mu muka yadda aka ban mu a baya, ba dan kuma mun saki ƙa'idojin da aka ɗora mana, mun ɗauki waɗansu abubuwa wanda shi yasa muke shan wahala. Sai ka samu cewa an sace 'ya'ya, an musu fyaɗe, ka ga yaro an sako shi yana almajiranci, yaro ɗan shekara 3, ɗan shekara 2, ɗan shekara 4, an baro shi daga wani gari zuwa wani gari. In ka yi karo da su akan hanya kana tambayar su, abin tausayi. Wani yaron zai ce maka rabon da ya ga maman shi da baban shi shekara 2. In ka tambaye shi mata kamaimai ma wai kai daga ina aka ɗauko kama, bai iya gaya maka. Anya iyaye, musamman ke uwa wadda kika ɗau ciki, kina iya daura wannan? Ba su da haƙƙi ne 'ya'yan? Haka Allah ya ce mu yi. Shi yasa kar ku manta waɗansu ƙabilun suke zagin mu, har ma sai a zage mu a ce mana almajirai waɗanda suke haihuwar 'ya'ya ba su ma san darajar 'ya'yan ba. Eh, wani zagin idan aka yi maka kai ka ja. Saboda haka alhali mu ɗin nan kuma mu muke da shari'a mai kyau, mu muke da al'adu masu kyau, mu muke da dokoki da ƙa'idoji. To kafin dai in ci gaba da bayani, tunda muna tare da malamai, zan so malamai su karantar da mu wai shin a addinin musulunci, shi musulunci cewa yayi kawai kai ta zuba 'ya'ya ba tare da kula da su ba? Ma'ana kai ta producing 'ya'ya babu editing, haka shari'a ta ce? Wato ai kamar gona ce, muddin idan kai shuka ka kusa akwai abin da zai fito, kuma abin da zai fito ɗin nan sai fa ka yi monitoring, ma'ana sai ka tsaya ka kula. In har ka iya tona ƙasa ka zuba iri, to tabbaci ko insha Allahu Allah zai sa abin nan ya fito.
To ko idan ya fito, ashe sai an kula, an cire ƙaya, an nome, an gyara, har zai kai matsayin da za a girbe. To haka ɗa yake. Don haka ashe yana da haƙoƙin a kula da in an yi noman, an shuka, an yi waye da sauransu, a kula da haƙoƙinsa. Don haka zan so in fara da malama wato Hawwa'u, wanda zan tambaye ta akan shin malama, irin waɗannan abubuwa dangane da muƙaddima da na yi, ko kuma in ce kusan abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya a irin musamman a irin wannan yanayi, addininmu na musulunci, wato wane irin haƙoƙi ne musulunci ya ce a bai ma 'ya'ya, ko 'ya'ya kamar yadda na faɗa kawai simply because kawai ina gadaran ɗana ne mun haihu, uwa da uba kawai su haihu, su haɗu su haifi ɗa, ma'ana su yi producing, amma ba tare da an yi editing waɗansu abubuwan ba. Haka shin shari'a ta ce kawai shi kenan ai ta haihuwa ba tare da kula, 'ya'yan ba su da haƙƙi ne, ko koya ne abin yake? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato malama, kamar yadda kuka faɗa, tabbas ‘ya'ya suna da haƙƙi wanda dole iyaye sai mun kula, mun sa idanu. Shi haƙƙi, idan aka yi magana akan haƙƙi, ana magana akan amana.
Na'am.
Duk abin da kuma aka ce amana ne, to mun san cewa wata rana sai an tambaye mu akan abin da aka ba mu amanan nan akai.
Allahu akbar.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala muka ji ya gaya mana cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Na'am. Na'am. Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dukkan kuma kiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye ku akan abin da kuka kiwata.
Na'am. Na'am.
Na'am. Akwai haƙoƙi da yawa waɗanda ƙila lokaci ba zai ba mu damar mu faɗe su ba.
Na'am.
Amma kaɗan daga cikin haƙƙi shine haƙƙi ne na ma'aurata waɗanda suke da niyyar yin aure, suka tashi za su yi aure, su kula da wanda za su kawo a matsayin abokan tarayyarsu.
Na'am.
Shi namiji idan ya tashi ya duba ya gani shin wadda zai aura ɗin nan za ta iya taimakawa wajen tarbiyyantar da abin da suka haifa?
Na'am.
Haƙƙi ne akan shi wannan ɗa a samun mashi uwa ta gari.
Na'am.
Haka zalika kuma ita ma a ɓangaren ta na ita ma matar, haƙƙi ne na abin da ita ma za ta fitar na haihuwar ta samun mashi uba na gari.
Wato anan malama kina magana wato tun ma kafin zuwan ɗa.
Tun kafin zuwan ɗa.
Wato a mace Ta nema ma ɗan uba na gari.
Shimfiɗar farko da za a masa. ‘Ya'yanta, Uba na gari.
Namiji ya nema ma ɗan Uwa ta gari.
Na'am. uwa ta gari. Na'am.
Wato tun daga nan haƙƙi yake tashi.
Tun daga nan haka ne.
Na'am.
To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dama akan auri mace a bisa abubuwa guda huɗu.
Na'am. Na'am.
Na ɗaya, iliminta.
Na'am.
Na biyu, dangantakarta.
Na'am.
Na uku, kyawunta.
Na'am.
Na huɗu, dukiyarta.
Na'am.
Amma sai ya ba mu shawarar mu auri mai addini.
Na'am.
Saboda ni tarbat yadaka.
Allah.
Hannunka zai yi albarka.
Na'am.
Ba wai hannun nan naka ba ne zai yi ƙura.
Na'am.
Albarka ta fito.
Na'am.
A'a. Ana nufin za ku tashi ku samu wasu tsatso, al'umma za ta yi kyau.
Na'am.
Za ku samu wani iri wanda al'umma za ta zama an samu abin da za a Yawwa, an samu al'umma ta gari.
Ci gaba al'umma, an samu al'umma mai mai kyau.
Sannan na biyu akwai suna. Haƙƙi ne na ɗa a bashi suna na gari.
Na'am.
Kar a ɗauki sunaye haka nan barkatai, wasu sunayen ma ku ga ba a ma san ma'anarsu ba.
Na'am.
An ɗauka an ba yaro.
Wato malama kina nufin hatta sunan da za a sa ma ɗa bayan an haife shi, Wato haƙƙin ɗan ne.
Na'am. Haƙƙi ne. Haƙƙin ɗan ne zaɓa mishi na gari.
A bashi wannan sunan Na'am.
Saboda Na'am, idan ɗa ya girma ya tashi yana alfahari da wannan suna.
suna na gari. Na'am.
Yanzu sau da yawa za ka gani kamar 'yan uwanmu na karkara.
Na'am.
An ɗauki suna an sanya ma ɗiya Lantana. Lantana ɗin nan wani ɓangare ne daga cikin ayoyin Alkur'ani.
Na'am.
Ina ga Suratul Baqara ko malama?
Na'am.
Kuma ita aya ce wadda an ma gutsire daga ciki.
Magana na'am, magana bata cika ba, na'am.
Yawwa. An ce ita complete aya tana nufin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun.
Na'am.
To an ce ya za a sanya ma mutum wannan suna mai tsawo?
Sai aka ce lanta.
Sai aka gutsire aka ce Lantana. Kuma malama kun karantar da mu cewa lantana ɗin nan lamun ce wadda mai korewa ce.
Kwarai da gaske.
Ana nufin har abada kenan.
Har abada.
Har abada tanalul birra, har abada ba za ku riski albir ba.
Na'am. Na'am.
To an sanya ma yarinya Lantana. Ko kuma wani ku ga akwai wata wadda aka sanya ma Lazza. Lazza ɗin nan kuma suna ne a cikin sunayen jahannama.
Subhanallah.
To ta yaya ake tunanin cewa ɗiya ko ɗa za su taso da wani albarka a cikin wannan suna? Wani sai ikon Allah kuma.
Sunan mutum wuta.
Na'am.
Inna lillahi.
Akwai zamanin sahabbai an samu wani Hazan.
Na'am.
Wanda an yi sahabbai sun yi ya canza sunan nan amma bai canza ba.
Na'am.
Ya ce to Hazan ɗin nan kuma yana nufin baƙin ciki.
Baƙin ciki, na'am.
To haka baƙin sunan nan ya dinga bi hatta Jikokinsa suka dawwama cikin wannan baƙin cikin.
jikokinsa.
To haƙƙi ne na iyaye.
Wato a nan dai suna yana tasiri akan mutum.
Linzami ne suna. Na'am.
Kamar yadda Hausa ake cewa wai suna linzami.
Kwarai kam.
Kuma lalle ba ƙarya bane, suna yana tasiri akan mutum.
Akan ɗa.
In sunan da ake kiran mutum yana ansa, yana ansawa, in ba mai kyau bane to yana tasiri.
Na'am.
Na'am.
To sunaye da yawa, ko kuma yanzu a zamanance za ku gani an ɗauki wani suna, ƙila an yi googling ɗin shi, an ji suna ne na Larabci, ƙila ma suna ne na abinci. An ɗauka an sa ma ɗa. To wannan duk haƙƙi ne na ɗa wanda ya kamata iyayen shi su zaɓa mashi suna na gari.
Suna mai kyau.
Akwai sunaye da yawa na addinin Musulunci. In ka sa ma ɗanka suna Ibrahim, ai ka san cewa baka da matsala insha Allah.
Kwarai daga tunda suna annabi.
Sunan annabi ne. In ka sa ma ɗa suna Ahmad, Muhammad, ba tare da kun canza ba. Wasu ma aka sa Muhammad ɗin sai ku ji an koma ana cewa Dudu.
Oh, inna lillahi.
Ko kuma Ahmad ɗin ku ji an koma ana cewa Madu.
Madu, eh.
Sunaye iri-iri ana canza bayan gashi nan Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani.
Idan Zainab ne a ce Zizi.
Zizi.
Idan Bashir ne a ce Bash.
To duk dai ga sana. To haƙƙi kuma na uku shine ka ba yaran nan ilimi. Haƙƙinsu ne ka ilmantar da su. Ka ba su ilimi na addinin Musulunci. Ka kuma ba su ilimi na zamani na boko. Saboda su tashi a samu al'umma mai kyau.
Mai kyau. A samu ingantacciyar rayuwa.
Ingantacciyar rayuwa. A cikin ilimin nan ne za a samu 'ya'ya masu tarbiyya mai kyau. Nan ne za su samu tarbiyya, nan ne kai kanka za ka kwanta kai bacci ka huta in Allah ya taimake ka suka shiryu.
Allahu akbar. Haka.
To duk yana cikin haƙoƙi a samun masu uwa ta gari, a samun masu uba na gari, a ba su kuma suna mai kyau, sannan a ba su ilimi mai albarka.
Mai kyau. Masha Allah.
Haƙƙi ne na Na'am, haƙƙi ne na ɗa.
Wato haƙƙi ne na ɗa. Wannan wato in aka ce haƙƙi, ma'ana malama dole ne kawai.
Dole ne duk abin da aka ce Wajibi ne.
Wani abu ne wanda Allah ya kallafa ma iyaye, musamman uba.
Na'am.
Dole ne a yi wannan.
Na'am, malama.
So a nan dai wato ba magana ba ce kawai ta in haifi ɗa kawai shikenan gadara ta kawai ai ɗana ne sai yanda na yi. Ashe akwai wata ibada da aka ɗora maka. Ya zamanto ka yi tsare masa wannan haƙoƙi, wato ibada ne ga Allah ta'ala.
Na'am, sosai.
Masha Allah malama, Allah ya saka da alkhairi. Malama Ummu Sulaim, kamar yadda malama Hauwa ta yi mana bayanai dangane da abin da ya shafi wato haƙoƙin 'ya'ya, me za ki ƙara mana dangane da abin da ya zamanto wato haƙƙi ne akan ɗa ko kuma haƙƙi ne akan iyaye, wannan ɗanku ne ko ‘'yarku ce, ya zamanto a bata waɗannan haƙoƙin, ko kuma menene da menene ƙarin bayani akan abin da ya zamanto haƙƙin 'ya'ya ne, musamman in kika dubi yanayin yanda ake a yanzu da yanayin yanda ake ɗaukan 'ya'ya ba tare da an kula da waɗansu abubuwa nasu ba, wanda sakamakon haka yakan sa yaran wato kamar ana tauye musu waɗansu abubuwa nasu, kuma sakamakon wannan abun yakan jefa waɗansu 'ya'yan zuwa ga ɗabi'u marasa kyau. Na'am.
To kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Ya ce la takuna laha wa rasul wa takuna amanatukum wa antum la ta'lamun.
Na'am. Na'am.
Wa antum ta'lamun.
Na'am.
Allah yake faɗa cewa la takuna laha wa rasul, kar ku ha'inci Allah da manzansa.
Na'am.
Wa takuna amanatukum, kuma ku ha'inci amanonin wa antum ta'lamun, alhali kuna sani. Kuna sani idan Allah subhanahu wata'ala ya baka ɗa, ya baka amana ne.
Allahu akbar.
To idan kuma kai sakaci akan amanar da ya baka, to Allah fa zai tambaye ka.
Na'am.
Ba zai taɓa barin ka haka ba. Kamar yadda malama ta kawo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Haka ne, duk abin da ka gani Allah ya baka ka riƙe shi, kar kai sakaci a kai.
Na'am.
Mu daina barin su suna yawon bara, malama.
Na'am.
Mu daina barin su da datti.
Na'am.
Za ku ga wannan duk ɗabi'un za ka samu daga gurinmu ne Hausa Fulani, mu ne masu wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Ba za ka taɓa samun wannan abu a gurin waɗansu ba.
Haka.
Sai ku ji ana cewa bara bara, wallahi idan ka gan su kai kanka kana da kishin addini ka na musulunci, sai ka samu tashin hankali.
Ƙwarai. Akwai tashin hankali, ƙwarai da gaske. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kin ga irin haka bai dace ba.
Haka.
Sai ka ɗauki ɗa ka kai shi almajiranci, ka ajiye shi a gun almajiranci, baka kai masa abinci ba.
Haka.
Baka kai masa sutura ba.
Baka ba shi katifar da zai kwanta ba. Kai idan ka gan shi wai fa kuma karatun Alƙur'ani To kaga daga wani gari zuwa wani gari, malama.
Kuma daga wani gari zuwa wani gari.
Sai a ɗauke shi a je a ajiye shi, ba uwa ba abinci, ba uwa ba uba, Ba kulawa, babu abinci.
ba kulawa.
Ke kanki in kin ga kayan jikinsu, sun je suna ta yawon bara.
Ba inda ko ba su shiga.
Ba inda ba sa shiga. Wannan nakasa ne a cikin addinin musulunci.
Tabbas.
Gaskiya ba ci gaba bane.
Kwarai da gaske.
Ci baya Ya kamata mu ba mu ce a karatu a na allo akwai laifi ba.
Kwarai, ƙwarai.
A kowa ya tashi karatu kusan da shi da ake fara karatu nan.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
To amma in za ka ɗauka ka kai shi karatu, malama, ni a nawa irin ganin shawarar, ka haɗa shi da abinci, ka haɗa shi da sutura, ka haɗa shi da katifa, ka dinga duba lafiyarsa, kana ɗaukan kaya masu kyau, ana ɗinka ana kai masa. Addini bai ce a yi watsi da su ba, a yi watsi da su kan tawaya ne.
Allahu akbar.
Baya da haka kuma ha'inci.
Kuma ka tauye wannan haƙƙin da aka ce nashi ne ka bashi.
Yawwa, Yawwa, Allah ya ce ka bashi.
Masha Masha Allah.
To saboda haka bai kamata mu dinga tauye haƙƙin 'ya'yanmu ba. Mu sani fa akwai ranar da za mu tsaya a gaban Ubangiji.
Allahu akbar.
Yi ranar da za a tambaye mu akan kiwon nan da aka ɗauka Saboda haka ina jan hankali.
aka ba mu. Allahu akbar. Shukran malama. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin,
Malama, kin yi wata magana nan cewa kaman mafi yawanci maganar karatu ɗin nan, wato akan ɗauka cewa kamar yaran da ake auna su a nausa su wani gari, sai a ɗauka cewa ai karatu suka je nema. To kuma karatu a ɗauki yaro daga wani gari zuwa wani gari, ai akan yi misali kamar ɓangaren gwamnati, karatun boko, ai muna da boarding schools.
Akwai mana.
Amma kin ga in kika lura tsarin shi boko, wato aka ce boarding school, meaning za a ɗauki yaro ne a kai shi da wurin kwana, da inda za a bashi abinci, da katifarsa da akwatin shi, har ma ita makaranta ita za ta tsara kamar rules and regulations da kuma items da ake nema in terms of duk abubuwa, hatta PS ɗin irin kayan da ake so ka zo da shi, slippers, house dresses da sauransu, komai za a tsara a rubuce a baka kafin ka kawo.
A baka.
Kin ga tabbaci kai ka san ɗanka yana wuri hankali kwance, wanda akwai ranar visiting kuma wanda za ka je. To kin ga inda ya sha bamban da namu kenan, tunda mu namu yanzu mafi yawancin 'ya'yan in aka tura su kamar sai ya zamanto kawai they are on their own, kamar kawai an bai yaron ne ya zamanto kawai shi ya yanda ya ga dama.
An bar yaron.
Wanda kuma babu shakka kamar yadda kika faɗa malama, gaskiya wannan abin cin mutunci ne gare mu al'ummar musulmi, kuma ba abu ba ne wanda ya kamata ya zamanto yana ta faruwa muna shiru.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Bayan magana sai mun yi aiki.
Sai an yi aiki.
Ma'ana sai mun canza. Wato duk abu idan ya taso babu abin da ba zai iya gyaruwa ba matuƙar akwai Allah, amma sai mun yunkura.
Sai an yi.
In an ce wannan abun matsala ne, to in an gano gashi matsala, to me wani mataki za a bi a warware shi? Dole sai mun dinga, ko musamman dole sai an hada da iyaye mata.
Sai an haɗa da
Domin iyaye mata wato su ne iyayen al'umma. Matukar idan mata suka yi kyau, to al'umma za ta yi kyau. Yaran nan mafi yawanci gabanmu iyaye mata suke tashi. Dole mata su taka rawa wajen ganin cewa sun tsara haƙoƙin 'ya'yan nan. Ke uwa da kika yi naƙuda kika san zafin ɗa, ke ce ma number one da ya kamata ya zamanto kin san menene.
Ƙwarai kuwa.
To a lokaci ya mana kusan ce abin nan ɗin nashi, amma alhamdulillah duk da haka muna godiya ga Allah ta'ala. A wannan bayani bai ƙare ba, insha Allah ta'ala za mu ɗora a shiri na gaba dangane da wannan maudu'i da muka ɗauko akan haƙoƙin 'ya'ya da kuma wato illolin da suke jawowa matuƙar idan ba a ba su waɗannan haƙoƙi ba, wanda muke fatan Allah ta'ala ya shiryar da mu.
Amin.
A mamadin sauran 'yan uwana, wato Malama Hauwa Bello Abdullahi da kuma Malama Ummu Sulaim Ahmad, ni Halimatu Sa'id da na shirye shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.